Mu Maulana, ya kamata mu tawfiq tsakanin abubuwan da muke karantawa na hadisi da sira, ya kamata mu amfana da su, da abubuwa da yawa, tambayoyi da yawa da muke da su, Maulana zai amsa su. Allah ya saka da alkhairi. Kuma tafaddal mashkur.
أستغفر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مولانا الشيخ نور الدين نياس, ba wani abin mamaki cikin abin da muka ji idan muka tuna dama Shehu radiyallahu anhu ya faɗi a cikin mahaifinsa: "Ahimu bi da'din ma hayitu wa in amutu wa bi da'din man yahimu biha ba'di." Mafi yawa sun ce a wannan baitukan suna da kissa. Kissan su a wato akwai wata rana Maulana Shekhani Manna Abba Ibn Tulba ya shiga ya ji yadda Shehu radiyallahu anhu yake murna da alfahar da Maulana Sheikh Muhammadu Amin Niyas, yadda wato ya zama dan kalmar uwa kilmi da'adin man yahimu biha ba'di ba karamar magana bace, ba karamar magana bace, amma kowa zai fahimce ta gwargwadon zaukinsa, gwargwadon matsayinsa. To babu mamaki idan muka sami Sheikh Nuruddin, a wanda Shehu radiyallahu anhu yake faɗi cikin mahaifinsa: "Ta samma rijalun bil khadimi wa innani usajiluhum la anthani wa usabiquhum ma ishtu fika wa in amut yusajilhum far'i, yusajilhum far'i." Ba za far'u shaykhi. A Shehu radiyallahu anhu da ya faɗi yusajilhum far'i yana nufin Maulana Sheikh Muhammad Al-Amin radiyallahu anhu. To kuma wannan babu kokonto tajallin Maulana Sheikh Muhammad Al-Amin ne da dukkan ma'anonin tajallinsa a fil ma'ana wal hissi. Al-ibnu in haza ma qad kana haizahu min al-ma'ali abuhu haqqaqa nasaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara musu yarda, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mana daga albarkansu. Baffansa wanda lalura uzuri mai ƙarfi na jirgin ƙasa, kuma mun san jirgin ƙasa baya jira, yasa dole ya tashi, Maulana Sheikh Salahuddin Niyas, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, wanda samuwansa a wannan gari alkhairi ne mai yawa da wahala a cikin jil ɗinmu da yayyunmu ka sami wanda bai amfana da Sheikh Salahuddin a wannan gari na Kaduna ta wata hanya ko ta wata ba. Su Alhaji Sirajuddin Abubakar shaida ne akan wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya ƙara amfanar da al'umma da samuwansu da alfasinsu a cikinsu. A shugabanni gaba ɗaya, ba zan iya kiran kowa da sunansa ba. Akwai shugabana Alhaji Tijjani Umar, a ɗan takarar sanata, ko da ya bai kamata in kaddamar da shi da wannan ba, ya kamata in ce shugaban ƙungiyar matasan Tijaniya, a wanda Maulana Sheikh Tijani ya Allah ya kara masa yarda. Ai na ɗauka ya tafi ma, na san yana nan da ba zan magana ba, na ɗauka ka tafi ai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara yarda. A shi ma yana tare da mu, na zaci ya tafi, ashe ya ɗan yana ganawa ne kila. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. To sannan da sauran shugabanni, muna tare da Barde Kerarriya na Zazzau, wanda yake Alhaji Harun Abubakar Bamalli, wanda kasancewan shi da wannan sunan kadai ya isa in suka zauna a san cewa mai martaba Sarkin Zazzau yana waje. Kuma kullum ina baiwa yan uwa tarihi, kuma ina jin daɗin ba da wannan tarihi. A in aka ce Bamalli, kuma kuka ga Bamalli a taron nuna soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babu bakon abu a ciki, domin a ƙasar Zazzau a gidansu aka fara ɗariƙar Tijaniya.
A gidansu aka fara da'irar wazifa ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Saboda haka wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne a wanda muke alfahari da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu ɗaukaka da yarda. Akwai shugabanni da dama a wannan taron. Don Allah a yafe mun saboda lokaci ya riga ya tafi. Ya kamata a ce mun shiga halaka ta biyu yanzu, halakan muhadarat. Gashi har yanzu ko a ce an yi nisa a cikin halaka ta biyu ma, amma har yanzu ba a ma kammala wannan halaka ta farko ba, ko jilsa ta farko ba. Muna gaisuwa tare da girmamawa ga dukkan baƙi, musamman wanda suka taso daga nesa. Akwai wanda suka zo daga garuruwa masu nisa, daga Lagos, daga Kano, daga Jos, daga Bauchi, daga Abuja, daga garuruwa da yawa. Za mu ga ɗakin taron kaman bai cika ya batse ba, ya cika bai batse ba, to amma ya cika da ma'anona, ko da bai cika da wato hisba. Mutane ne wanda kowane ɗayansu wata rana a jagorar rundunar al'ummar musulmi Khalid ibn Walid, ina zato, ya aika wa amirul mu'mini ko khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar, dan ba a kiransa amirul mu'mini. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana bukatan ƙarin madadi ko a runduna. Sayyidina Abubakar ya aika masa da mutum ɗaya da wasiƙa cewa wannan mutum ɗayan ya nemi ƙarin mutane 1000. Sai aka aika masa da mutum ɗaya da wasiƙa cewa wannan mutum ɗayan sautinsa kaɗai yana daidai da mutane 1000. Saboda haka wallahi a cikin taron nan ina ganin mazaje wanda su kaɗai suna daidai da mutane 1000. Allah subhanahu wataala ya ƙara albarka da yarda. Akwai wakilin mai girma Sanata Uba Sani, ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna a jam'iyyar APC, shi ma ya zo don girmamawa da lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da sauran dai duka yan uwa, dukansu bakin sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai Sheikh Ahmad, zan gyara makamin nasa da aka kasa faɗi ɗazu, shine babban darakta na makarantun Nigeria Tuli International Colleges da ke nan Kaduna. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Muna cikin bakuncinsa tun kwana 3. Mun zo mun yi wani taro na Qafilatul Mahabba, sun karrama mu, sun aje mu a cikin zukatansu kafin ɗakunansu. Muna godiya gare su, Allah ya saka da alkhairi. A maudu'in ladabi tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam maudu'i ne da babu kokonto a yana cikin abin da al'umma suka fi buƙata a wannan zamani. Koyan ladabi ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake mun sani zamani ne mai haɗari muke ciki, ba mu son mu kadda wajen zama ko da da hikayar lafuzzan irin abubuwan da ake faɗa ko ake aikatawa na su'ul adab ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda waɗannan abubuwan kadai sun isa su zama dalilin dukkan musibu da dukkan fitinu da al'umma take fama da su. A Maulana Sheikh Nuruddin Niyas ya yi mana ishara da misali cikin irin maganganu da ake yi, ka rasa me ake nema wara a irin waɗannan maganganu, kuma ka rasa me ake so a ƙaru da shi. In dai abin da ake nema jari ne na imani, in dai abin da ake nema ƙarin soyayya ne ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ta'alluki da shi, to sai ka rasa waɗannan irin maganganun shi me za su ƙara mutum. Wanda bayan Allah ba su bari ma kunnuwansu su ji in suna da halin kada irin sayyidina Habibu ibn Zaidin ko lokacin da aka faɗi magana mara kyau a janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce na kurunci. Ko Musailamatul Kazzab yayi magana mara kyau a janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce na kurunci. Ya dawo yayi wata magana daban ya ce eh na ji wannan. Ya ƙara magana mara kyau a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na kurunci, ban ji ba ma. Balle ka nemi amsa daga wajen bibi.
Inna fi udhuni samaman an sam'i ma taqul. To muna buƙatar mu zama inna fi adhanina samama daga jin irin waɗannan maganganu. Ba mu taru don mu kaddara mana wannan zaman mu watan mu ɓata mana daɗinsa da hikayanto. Ina yawan ba da kisan al'imam Ahmadu Muhammad ko da al'imam Muhasibi, wanda ke bawan Allah ne salihi mai jihadi cikin hidima ga manzan Allah sallallahu da raddi ga masu zanadika da malahida. Amma duk da haka Imam Ahmad ya hana a karanta littafansa kuma ya jarraha shi. Aka tambaya dan mene, ce saboda yana rubuta maganganun zanadika, ya kawo maganansu don ya ba su raddi. Wato kafin ya raddin sai ya kawo maganansu. Wannan kawo maganan nasu da yake kafin ya raddi ya sa aka ce a daina karanta littafansa gaba ɗaya. To saboda haka da masu yin, domin muna zamani mai wahala, zamanin da a yafe mu ɗan uwa a cikin garin nan ba mu son mu riƙa cewa wane ko wane, wane yayi kaza ko wane yayi kaza. Amma a cikin garin nan, a yi haƙuri da misali ɗaya kawai da zan bayar. Aka sami mutumin da ya ce, ba zan faɗi wane wane ya faɗa ba saboda wannan wane yana da girma a cikin zukatanmu, ba don kada wani ya je ya sosar da zuciyar shi jin ma magana. Ya faɗi wani mai girma cikin sahabbai, ya ce wannan mai girma cikin sahabbai ya ceci addinin Allah daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ba jin shi ba za a gurbatar, wal iyazu billah, wal iyazu billah, wal iyazu billah, wal iyazu billah. A cikin garin nan aka sami waɗanda suke wannan magana, kuma ba su kaɗai suke faɗi ba, suna ɗaukowa akwai a cikin wasu littafai irin waɗannan maganganu. Saboda kaga muna da aiki, masu da'awa, masu kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, masu tarbiyyan zukata suna da aiki mai girma na gadin imani a cikin zukata. Kuma ba wani abu ba ne gadin imani a cikin zukata sai gadin ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba wani abu ba ne imani sai ladabi ga manzan Allah. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'zinu. Ko innal ladhina yasta'zinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi fa idza ista'dhanuka li ba'd sha'nihim fa'dhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah inna Allah ghafurur rahim. Innal ladhina yasta'zinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi. Waɗanda suke maka ladabi, suna neman izininka, ba su yi sai ka ce, ba su bari sai ka ce, ba su tashi sai ka ce, su ne suka yi imani da Allah da manzansa. Ashe imani da Allah da manzansa shine ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Ko ashe biyayya, ladabi baina yadayin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu ma malamai suna kiran wannan suran suratul adabi, suratul hujurat. Ana kiran da suratul adabi, wato suran da take koya ladabi tare da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da Allah zai koya ladabi da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauki sayyiduna Abubakar da Umar, Allah ya ƙara musu yarda. Ƙimma kenan, babu wani cikin al'umma bayan nan, to sai ya koyar da ladabi da su. Ya ce kun ga sayyiduna Abubakar da Umar ɗin nan, kun ga girman matsayinsu, da a ce za su zo suna ɗaga murya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na zaune, sai ayyukansu, Badar da Uhdu da hijira da dukkan ayyukansu, ɗaga murya sai duka su lalace. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Ka jahri ba'dikum li ba'din, kaga ko ana an gaya mana shi daban, mu daban, amma sai ka ji wani ya dage wai shi karatu yake son koyarwa, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum irin mutane, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Mutum ne kamar kowa, ya zama wani mutum ne kamar kowa. Wani irin jahilci ne wannan? Saboda jahilci har da alƙamusul lugawi, mutum bai san bambancin albashar wal insanu ba. Sai an tambaya sai a ce ai Allah subhanahu wataala ya ce inna ma ana basharu mithlukum. To shi menene basharu? Kafin mu je yuha ilayya ne, menene basharu ce? Abin da fa ake nufi da basharu, in ka koma alqur'ani, kaddara baka ma san lugha ba, koma alqur'ani zaka ga me Allah me ake nufi da albasharu a cikin alqur'ani. Ko wurare da duk inda Allah ya faɗi basharu, inni khaliqun basharan min tin fa idza, da Allah menene fa idza ne? Da Allah me fa'i take nufi ne in ba taqibi ba? Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Ashe kaga kafin basharu ya zama insanu sai ya haɗa abubuwa uku. Wannan kamar ta halitta wanda aka yi da yanku, kai, hannu, ƙafafu, haka ciki, ƙirji, wannan sifar ta halitta, sifar ita ake kira bashar, wannan sifar. Amma ma'anonan da ke tattare da wannan sifar wani abu ne kuma daban. Su ne suke haɗuwa sai su samar da al'insan. To amma ka ji abubuwa marasu kan gado, ka rasa me ake so a koyar da al'umma, me ake so a tarbiyyanci al'umma a kansa cikin yaɗa irin waɗannan abubuwan a matsayin karatu. Da sauraka shugabanni, ladabi ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya karantar da mu, ya karantar da mu alqur'ani, ya karantar da mu, bai tsaya a nan ba, sai da ya aiko shugaban mala'iku, shugaban mala'iku ya je cikin sahabbai wanda suka fi kowa biyayya ga abin biyayya. Babu wani mai biyayya ga wanda ake biyayya kamar sahabbai biyayyan su ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Urwatu ibn Mas'ud ya ruwaita mana a hadisi, ko hadisin sulhul Hudaybiyya. Amma duk da wannan biyayyar nasu, duk da wannan tsananin biyayyar nasu, wanda in suna bayyana yadayin Nabi sallallahu alaihi wasallam zaka ce tsuntsu ne a kansu, wanda suke zuwa kamar yadda Amr ibn al-As ya faɗa, su zauna baina yadayin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama har su tashi ba su san wasu kalan tufafi ne a jikinsa ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai sun tashi su tambayi yara ƙanana wasu irin kaya sai na Rasulullah ya sa, wani irin rawani ne a kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma duk da wannan biyayyan nasu, duk da wannan ladabin nasu, amma sai da Allah ya aiko mala'ika ya koya musu. Ko hadisin Jibril sananne, ya zo ya zauna ya tankwashe kafa, ya kaza, ya kaza, duka ne wannan yake koya mana wai ya ake ladabin zama baina yadayin Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ladabin zama, ladabin magana, ya ake magana da shi. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha, qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi. Wato in kana jin irin wannan zaka ga abu ne kaman ƙarami, amma saboda ana magana ne cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ni da kai ake magana akan mu ƙarami ne, amma in ana magana a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ji yadda Allah yake girmama shi. فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنة او يصيبهم عذاب اليم. Da sahabbai fa ake magana, da sahabbai ake magana. Ko ka ji ana magana da ummahatul mu'minin ala jalalatihinna, Ala azimi qadrihinna ummahatul mu'minin, wanda Allah ya ce musu lastunna ka ahadin minan nisa. Amma sai ka ji ana magana da su idan abu ya shafi lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji Allah yana kuma dan fira ba kawai na mata, dan fira na mata, in ni da kai aka yi ma ba, dan fira ne kawai na mata irin nasu na kishi. Amma sai ka ji Allah yana in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minina wal malaikatu ba'da dhalika zahir. Sai ka ji Allah na yi masu taron dangi. Da Hausa ne Bahaushe ke cewa taron dangi, Allah ba shi da dangi. Wato Allah na taro kowa da kowa, dukkan na Allah ga su nan za su tarayya in tazahara alaihi. Saboda mene? Saboda lamarin da Allah yake ɗauka na daban. Wannan abu ne wanda yake baya koyuwa daga dukkan almajirin ilimi. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya koya musu har kamus ɗin magana da manzan Allah, har kamus ɗin magana da manzan Allah, da wasu lafuzza za a yi amfani in ana baina yadayin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan kalma tana da ma'ana fiye da ɗaya, kuma cikin ma'anonin akwai mara kyau, ka san akwai wani abu da ake ce ma firasatul kalam. Wata rana wani sarki ya ga aswaki a hannun wani hadiminsa, sai ya tambaye shi ya ce, wane, menene jam'in wannan abin da ke hannunka? Saboda firasa, yana da firasa shi wanda aka tambaye, sai ya ce, diddu mahasinika ya amiral mu'minin, diddu mahasinika ya amiral mu'minin. Ina fata an fahimta, ba jam'in shi masawi ba ne? To in ya ce masawi ka munanan ayyukan kake nan kai da abin magana na, to kuma da amirul mu'minin ne yake magana. In ya ce masawi, to masawi amirul mu'minin na fake. To haka sai sauri ya canza, sai ya ce diddu mahasinik ya amiral mu'minin. Ko? To irin wannan abin Allah ke koya wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin magana da manzan Allah. Sai kaji Allah yana gaya musu, la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Kada ku ce ra'ina, saboda ra'ina tana da wata ma'ana daban, ra'inu daban. To an cire ta a kamus ɗin magana da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ka ji sahabbai ana tambayan su, babba ne ba, ana tambayan su, ayyukuma akbaru anta am rasulullah? Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, Allah ya kara masa yarda, sai ya ce rasulullahi akbaru minni lakinni wulidtu qablahu, akbaru minni lakinni wulidtu qablahu. Waɗannan su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sada, kuma wannan su ne ladabinsu. Saboda haka a musulunci ba wai ana magana sahabbai, sannan ana magana mutane su riƙa nuna maka wai koyi da magabata. To wasu magabatan ake koyi da su cikin sakin baki ana faɗin kalmomi wanda ko tsakanin mutum, Allah ya ƙara wa Maulan Shehu Ɗahiru yarda, ko ya sha fama tun muna yara muke jin yana magana raddi akan masu fassara ayoyin Qur'ani, Alƙur'ani mai girma fassarar gatari, ko walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin, ko su fassara shi wani irin fassara. Akwai magana da Shehu Ɗahiru yake yi sosai akan wannan sananniya, cewa idan general ya aiki kurtu wajen colonel misali, ya faɗi wata magana wanda a matsayin janar ne zai faɗa ma colonel, in kurtu ya ce, in ba ya sha giyan wake ba, sai ya yi sara, ya yi gaisuwa, ya mai da maganan yadda ta dace tsakanin ƙarami da babba. To inda ma za a faɗa kenan. To amma Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ladabi yake yi cikin magana da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ya koyar da al'umma ladabi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhar rasul Ya ayyuhan nabiyyu, haka fa yake magana. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana dalilin ma aiko mana shi sallallahu alaihi wa sallama don mu tsananta cikin girmama shi. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran litu'minu billahi, litu'minu. Wannan karatun sai su shan Nuruddin, amma litu'minu ɗin nan ko da an karanta li yu'minu ma, amma litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, tu'azziruhu ay tubalighu fi ta'zimihi sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala bai tsaya a nan ba, sai da ya ƙara wa tuwaqqiruhu sallallahu alaihi wa sallam wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Saboda haka ɗan uwa, wajibinmu ne mu koma makarantar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu koma makarantar magabata, mu koma makarantar shehunanmu na Allah da annabi, mu koyi yaya ake ladabi baina yadayin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina al-Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, wasu sun zo suna yaban shi ko suna yaban shi cewa shi ai gashi cikin yadda yake da fana'i cikin lamarin manzan Allah, wanda har ya kai shi bai yadda ma mutum zai yi addu'a in ya zo irin yana wajen da ɗan sallah ne ya zama dole za a kalli alƙibla ko usalli amamil haqqu jalla jalaluhu wa khalfi imamil hashimi bi izai. Na ji wata ma'ana yau na fara jin ta a wajen sha'irun al-mufadda, ya ce wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama huwa al-qiblatu min kulli janibin wa majali. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma idan ba sallah ba wanda shari'a ta ce ga inda za a kalla, in za ka yi addu'a ko za ka yi wani abu, to dole in ji sai Imam Malik ya ce ka kalli wajen kwanciyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka yi addu'a. Wanda magabata sun rayu a garin Madina, garin zaman su kenan, amma ba su sanya gadajensu kafafunsu ya zama yana hanyar raudar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sa yi. Suna shekara 50 ba su taɓa miƙa ƙafa ta fuskan inda raudar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ba. In suka zauna a gidajensu ba, tsakanin gidansu kila da inda raudar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya ne na mil 1 ko 2 ko 3, amma in suka zauna sai sun tankwashe kafa saboda ladabi, ba za su miƙe kafa ko bacci ba za su sa kafafunsu ta fuskan raudar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Al-Imam Malik aka ce mashi wannan ladabi naka ga manzan Allah ya yake ne? Ya ce wallahi dan ba ku ga Muhammadu ibn Munkadir ba ne shi yasa kuke mamakin ladabi na. Ya ce Muhammadu ibn Munkadir in aka ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ambata, malami ne fa na hadisi yana karanta, amma da an ambaci sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya fana'i. Haka kuma ya faɗa a cikin Ayyuba Sakhtiyani ko shi dalilin riwayansa ma yace na gan shi a Makka in an ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fashe da kuka ya fita hayyacinsa. Yace dalilin haka fara waitu anhu, sai na yadda na fara riwaya daga wajensa saboda ladabinsa ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi a wajensa wannan kadai mu'addin ne, ban tsaya binciken waya yake cikin mu'amalarsa in saurin baɗininsa in bincika, a'a kawai yanda yake in an ambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake fashewa da kuka ya ta kuka. Yace wannan ya zama mun dalili na yin riwaya daga wajensa. To yan uwa, waɗannan su ne sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda matsanancin ladabinsu ga janabihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kafiri ma lokacin kafin ya musulunta, mun ji abin da ya faɗa mana wato na Mas'ud, duk da yake wasu sun zo ruwayan hadisin sai suka ce wai ai drama aka yi, wal iyazu billah. Wani babban malami masanin hadisi, amma yana da rauni a babin ladabi. Ya zo bayanin wannan hadisin wai sai ce an shirya ma kafirai ne don su ga girman wai sahabbai. To la ilaha illallah.
Abin sai mutum ya rasa, to wai me ake so a isa gare shi? Me ake so a isa gare shi daga wannan takallufin da ta'assufin? Idan ana maganar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dole sai an yi ƙoƙari an kawo wani abu wanda ina faɗi kwanan nan ga 'yan uwa a makaranta. Magabatan mu fa, hadisi maudu'i na ƙarya, idan aka ruwaice shi, aka zo kawo shi, sai aka girmama lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin faɗin hadisin, to ba su son ka riƙa saurin cewa ƙarya ne, ƙarya ne, har cikin cewa maudu'in ne kai ladabi, saboda kar ka je garin cewa maudu'i ne wani abu na raini ga janabi mai girma ya ɗarsu a zuciyar mutum ko a zuciyar mai saurara, ka barar masa da aikinsa, an ta haɓaɓa amalukum wa antum la tashurun. Ɗan uwa sufaye, almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu da wanda suka yi karatu a hannunsu, gaba ɗayansu sufaye, gaba ɗayansu a sawa'an intamat ila Jilani aw lil Imam Shadhili Rabbani, ba abin da suke rainon al'umma a kai kafin komai kamar ladabi ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, al'adabu ma al-habibi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana wani kissa ce sananniya, wani dan uwa, ina zaton wanda abin ya faru da shi ne, shi ya ba da kissan ko, ya ce wata rana wasu yara guda biyu, wasu mutane sun yi jayayya cewa wannan yana mu muka fi ku son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan yana mu muka fi ku ɗan fahimtar addini, wannan sufi ne, wannan kuma masu inkari ga sufaye ne. Sai ya ce to kar mu tsaya jayayya, mu kira yara guda biyu ƙanana wanda suke bari ai. Sai a kira yara biyu, ɗaya ɗan waɗannan bai wuce shekara 3, 4 ba, ɗaya kuma ɗan waɗancan gaban shekara 6, 7. Sai ɗayan su, sai shi wanda ya ce a kira yaran sai ya waiga, sai ya ambaci sunan Sayyidina Rasulullah kamar yana kiran wani abokin shi. Shi wannan ɗan shekara 6, 7 sai ya galau yana kallon sa. Shi kuma wancan ɗan shekara 4 ana faɗin suna ce sallallahu alaihi wa sallam. Saboda tarbiyyar kenan, wallahi ba ta asub ba ne, hakika ne, a haka ake tarbiyya. Al-Imam Sufyan Thauri kuma yana faɗi: ta'allamul adaba qabla an tata'allamu al-ilma. Ku fara koyan ladabi kafin koyi da ilimi. Ko mahaifiyar Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, me tace masa lokacin da za ta tura shi wajen Rabi'a, Rabi'atul Ra'i, karatu? Tace: "Izhab ila Rabi'a wa ta'allam adabahu wa khuluquhu qabla an tata'allama min ilmi." Ka je wajen Rabi'a ka koyi ladabinsa ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka koyi kyawawan halayensa kafin ma ka mai da hankali wajen koyon karatu Rabi'a. Suna kai kuwa muna da aiki mai girma dukan mu dawo da wannan ruwan zuwa nisabinsa. Wasu kafansu ya zame wajen ƙoƙarin yaƙan wannan zahira da kuma abubuwan da suka wuce suka ɗauka sashi ne na wannan ɗin, ko da ba shi ɗin ba ne, har ya kai wasu ma sun ƙara kaddara wa al'umma zukata da jiyar da su kalmomin da ba su taɓa faɗowa ƙwaƙwalwan mu'mini idan ana ambatan Sayyiduna Rasulullah, ba su faɗowa. Ka san akwai abin da yake zuwa a ƙwaƙwalwa in an ambaci wani abu, ko da an ambaci Shehu radiyallahu anhu, za ka tuna istigraki cikin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, za ka tuna bayar da kulliya cikin hidiman manzan Allah, fa kulliya mashghulun bi kulli Muhammadin wa lam attakhiz khillan siwahu ma niltu a'udu ila shugli wa shugli shugluhu.
To amma ta yaya saboda Allah, in ba a babin ƙwaƙwalwa ta ƙara na akan ɓata ko kan ba daidai ba, ta yaya za a ambaci wani waliyi salihi ka tuna wani ɗan ƙwallo? Ku ji wani na ce ban ambaci sunan ba dan kar ma ku haɗa ko ma wata rana ku ce ai shi ya faɗi wani, ya faɗi wani. Ba na son in maku wannan cutan. A ambaci wani salihi ka tuna wani ɗan ƙwallo, ne ya haɗa su? Ayyuhal mulki thuran ya suhaiban ko ayyama Allah kaifa yaltaqiyani fa hiya shamiyatun idza mastahallat wa suhailun idza istaqalla yamani. Ba su da haɗi. To sai ka zo ka riƙa jawo kalmomi wanda magabata ba su fassara ma kalma mara kyau in suka zo wucewa suke har a cikin janabi. In kaga an ce qala rajulun min sahabati, ba ambaci wane ne ba, to yawanci yayi wani abu ne da ba daidai ba. Ba a so ma ka tuna shi, ka tuna wannan abin ba daidai ba, kuskure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gyara mishi ba. Wasu su ma suna cikin yardaddu su a watan ina ce yardaddu waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu shaida da yarda, ko Allah ya masu shaida da yarda da kan radiyallahu anhu mu'minin, duk sahabbai yardaddu ne. Ko wanda suna cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ma albishir da aljanna. Amma duk da haka in an zo, in dai abin ba abin da ake so ba ne, almajiran ilimi ma ba wai amawa ba, ba a faɗa musu wane ne sahabi, sai a ce wani kawai dan ka ɗauki darasin kar ya allaka da zuciyarka da kwakwalwanka. Haka sami wasu kuma har yanzu su ma suka zo suka allaka wa al'umma kwakwalansu da munanan lafuzza cikin janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a babin wai suna difa'i. To amma ko a hakan sun cutar. Turaka ina faɗi tun jiya da shekaran jiya da yau da gobe, wallahi matasa, ku guji sabarwa kunnuwanku da jin irin waɗannan abubuwan. Irin abubuwan da idan ka zo wajen da ake yi ne, to su ne irin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idan ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri. Kai kaman baka ci, ka koma kurma irin Habibu ibn Zaid a wannan lokaci. Saboda muna da tahaddi. Na tsawaita yan uwa, a yafe mun, hadith ne zo shuju a ba kuskure ba ne idan mutum ya ce ladabi cikin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ce ana nufin Shehu radiyallahu anhu, ba mubalaga. Don haka ina roƙon masu shirya wannan taron a baɗi in Allah ya kai musu maimaita mana ladabi cikin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma a wajen Shehu radiyallahu anhu. Kaifa ta'addaba Shehu radiyallahu anhu ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi dawawinihi, fi siratihi, fi masiratihi, fi khutabihi, fi rihlatihi. Shehun da har jirgin ruwa ta bature da ta kai shi garin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai da ya rubuta mana ita, ya rubuta mana lambanta da sunan kamfaninta, ya yi addu'a gare ta, wa kallahu sufnan ballaghatni biladahu. Har mai shayin hanyar garin manzan Allah. Allahu akbar, masha Allah. To mun gode wa Allah, alhamdulillah, Allah ya yarwata arziki, Allah ya yarwata arziki, Allah ya ƙara ɗaukaka. A ɗan uwanmu Alhaji Sirat Abubakar, wanda yake ɗaukar nauyin wannan conference gaba ɗaya. A duk wanda ya yi wani abu a ciki, to taya shi yake yi ba don ya gaza ba. Ya ce yana roƙon Wannan conference ɗin a maimaita. Kuma da Maulana ya gaya mana dukkan ranakunmu daga bakin Sayyida Nafisa, Allah ya kara mata yarda, yar Shehu. Ta ba mamaki in yar Shehu ta faɗi wannan maganar dama. So Shehu ya ce ta ilmantar da shi ko ta kara masa ilimi, kila yana nufin na ilmantar da kaina ko a la'annaha hasanatun min hasanatihi radiyallahu anhu wa arda. To ya ce yana roƙo nan da wata 2 ko kafin wata 2 ko bayan wata 2 a shirya wani maulid conference da wannan theme din, adabu shaykh Islami radiyallahu anhu ma'a janabi annabi sallallahu alaihi wa sallam. To kuma wannan lokacin ni zan zama dan wannan karan su Malam Abu Fati ne a organizers, amma wannan da za a yi Allah da ni ne organizer, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Ni zan tsara ni ma. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya yalwata arziki, Allah ya ƙara albarka. Jiya akwai wanda ya mana muhadara shekara 2 da suka wuce, wanda bara ma ya dawo ya ƙara mana muhadara, Professor Ali Ahmad. Jiya da daddare da Alhaji Siraj Abubakar ya lura babu sunansa, saboda a tsarin conferences ba mamaki a canza masu muhadara shekara zuwa shekara. Da ya lura babu sunan Professor Ali Ahmad, ni ma ban lura babu shi ba, ni ma sai a lokacin, ko ce sai daga baya. Da ya lura babu shi ya ce, wallahi da muna da yadda za mu ko da jirgi mu ɗauko shi yanzu, da jirgin da za ta ɗauko mana shi yanzu, da mun san da za mu ɗauko shi da jirgi ya zo ya jiyar da mu. To haka zal mahabbatu idan rasakhat fi qalbi al-mu'min. Allah ya ƙara soyayya. Na tsawaita kuma da malamai wanda su ya kamata a ji, da waɗanda ma ba su cikin program amma ina so a ji su, irin su ga wasu 'yan biyu can, Sheikh Junaid Abubakar da Sheikh Munir Adam Koza. Za mu so a ji mu ji su ko da minti biyu, da su da yawa suna nan a cikin wannan saha din, wannan qa'a din. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. In Allah ya yarda wannan conference da aka nemi a yi a kwanan nan, bi iznillah za a aiwatar da shi kamar yadda aka yi umarni, a kuma mu ma za mu zo mu taya da mu za a yi. Allah ya saka da alkhairi. Domin gaskiyar magana, ladabi cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yayi maganan sa bai maganan janabin Shehu radiyallahu anhu tare da sayyidina Rasulullahi ba, mu a ganin mu sai mu ga kaman bai ce komai ba, ko da yake ya ce, amma sai mu ji kaman ba a ce ba. To Allah subhanahu wataala ya nuna mana, Allah ya saka da alkhairi, a yafe mun tsawaitawa. A hakika na shirya wani abu dan gaddamarwa, amma gaskiya ban buɗe ba, saboda haka kila zai zama a wancan muhadara, ma'ana ban karanta abin da ke cikin nan din ba gaba ɗaya. Saboda haka kila a wancan taron in an zo, bi iznillahi za mu yi tatsarruf zuwa ga abin da aka rubuta din. Wassalamu alaikum. Kuma muna godiya ga ɗan uwa waɗanda suka tsaya har wannan tsari da wannan taro ya tabbata. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Mun gode, mun gode. Sheikh Ahmad Al-Misri huwa Arabi min Misra, ولكن بما أننا نتكلم بلغة المحبة كنت ألحظ في وجهه استلذاذا واستمتاعا بالحديث في الحبيب صلى الله عليه وسلم. لا أريد أن أقول بأنه لا يفهم، هو يفهم، لأنه يفهم، لأنها لغة القلوب، والقلوب عندما كما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم: الأرواح جنود مجندة، ما تعارف منها ائتلف. فالقلوب عندما تتكلم إلى بعضها لا تحتاج إلى ترجمان. ففي الحقيقة أنا أدرك جيدا بأن الحديث والأحاديث التي سبقت إليها نفذت إلى قلوب المحبين بدون حاجة إلى من يترجم لها. ونستعفوكم في ميلنا إلى اللغة المحلية لتعميم الفائدة، لأن الأكثر من الحاضرين قد لا يفهمون لو كانت الندوة بغير اللغة المحلية. نستعفوكم على ذلك ونشيد بمحبتكم للحبيب صلى الله عليه وآله وسلم، وجزاكم الله خيرا، أكرمكم الله.
Maulana, Allah ya saka da alkhairi.
Da wannan irin alkhairai, wannan irin taujihat da aka mana, waɗanda wallahi ba za ka same su a ko'ina ba sai tare da irin su Maulana. Za ka daɗe kana sauraron malamai, kana jin abubuwa, amma ka ji yadda ya kamata kai ladabi ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda inda an bar Maulana har zuwa dare haka zaka ji.